Saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 13 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 11 da watan 5 watan Mayu miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na daura littafin Qasidatu Ala Ya Nafsu Wai Haki Haddithini ta Muhammadu Bello Dagun Sheikh Uthman bin Muhammad Dan Fodiyo alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda wannan shine daura zango na uku, kuma wannan shine zama na biyu a cikin wannan littafi kuma na ƙarshe da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya mun karanta faɗar malam da yake cewa wa alqawni ala na'shin wasaru jami'an nasi hawli yatba'uni. Mala ya ce wa alqawni ala na'shin, sai suka dora ni akan annash. In aka ce annash shine karaga da ake dora mamaci akai, karaga da ake daura mamaci akai tusamma annash. To sai aka dora shi akan wannan karagar. Yake cewa wasaru jami'an nasi hauli yatba'uni, sai mafiya, sai mutanen gaba dai suka tafi suna tafi a bayana. Sai ga mutane sun tafi a baya gare ni suna raka ni. An zo ƙarshe, rayuwa ta ƙarshe kenan. To za mu tashi da yake cewa ala a'naqihim wa lahum dajijun wa hum fi sayrihim yatabaddaruna falamma an وصلت إلى المصلى وقد صفوا الصفوف وأقبلوني وقاموا بالصلاة علي صفا وكل مشفقون من المنون بأعمالي ودعت ضيق قبري وبت من الوعيد على اليقين وهال الترب بينهم وبيني وولوا مسرعين ففارقوني. ما ليك تشيوا ala a'naqihim, sun ɗauke ni ne akan a'naq, jam'u unq. Al'unq shine wuya, al'unq shine wuya. Sun ɗauke ni ne akan wuyoyinsu, akan kafaɗunsu. A lokacin da babu mota, ba amalanke, in za a tafi da gawa a makabarta ana ɗora ta ne akan kafaɗu, ana ɗora wannan gawar akan kafaɗu, da kafaɗu ake tafiya da ita. Yace walahum dajijun, sannan kuma suna ta yi ad-dajij zai iya ɗaukar suna tafi suna wani sauti na yauni, yana ina saboda yauni na, ko kuma a'a suna masu gaugawa ta hanyar ƙoƙarin ajiya aje ne. Kalmar dajiji sauti ne da ke fitowa na nishi. Walahum dajijun, suna nishi a gun ɗauke da ni, na yi musu yauni. Kasa ana cewa in mutum ya mutu yafi yauni ko? Ala a'naqihim walahum dajijun wa hum fi sayrihim, su mutanen da suke ɗauke da ni, fi sayrihim, a cikin tafiyar da suke yi, yatabaddaruna, suna gaugawa, suna gaugawa. Anan ne na sha magana cewa idan aka ɗauki gawa ba laranti ake tahiya ba, gaugawa ake yi a je a ajiye ta, saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da yake cewa asri'u bil janazati, ku yi gaugawa ku je ku ajiye gawa. In ta kasance mutumiyar kirki ce, to kuna jinkirta ta ne, da alkhairin da ke fuskantar ta. In kuma mutumiyar banza ce mai wannan gawan, to kuma za ku aje sharri ne daga wuyoyinku. Da aka gawa in aka ɗauke ta, in za a je makabarta ba laranti ake tahiya ba, gaugawa ake ajiye ta.
Amma idan aka ido jana'iza aka dawo, to san ake aji a hankali da tunanin fa yanzu in aka jima ko gobe ko jibi ni ba za a kai ne. Za ka yi tunanin kana tunani cewa fa yanzu an tada shi ana masa tabbaya, hal ajaba am lam yujib, ya ba da amsar ko bai ba da ba. Amma in ana gaugawan fitowa tunanin wannan ba zai zo maka ba, haka ne? So ake mutum ya dinga tuna cewa fa yanzu ya halin, to kuma wala Allah fa kai gobe kai za a kawo kuma ana. Allah ya rufa muna asiri. Malike cewa wa hum fi sayrihim, su a cikin tafiyar su yatabaddaruna, suna masu gaugawa, shine yusri'un kenan. Falamma an wisiltu ila al-musalla, a lokacin da aka zo da ni aka ƙaraso da ni a inda za a yi min sallah, a yayin da aka ƙaraso da ni a inda za a yi min sallah, sai ce wa qad saffu sufufa, sun riga sun jera, an jera, an yi sahu ran sahu sahu, layi layi. Wa aqbaluni, suka fuskantar da huskata a aina, a alƙibla za a yi min sallah. Gashi an ɗora ni an ajiye ni za a yi min sallah. Ka san wannan al'amarin malam mai girma ne a rayuwa. Ba lokacin da ake shiga gaban liman sai lokacin da mutum ya bar duniya. Yanzu tusamma as-salatu alaihi, sallah ce za a yi masa. Ina fatar mun fahimta. A ɗauko mutum gashi ɗan uwanku ne, kun yi kasuwanci tare, kuna zuwa makaranta tare, kun yi kaza da kaza tare, yau gashi an waye gari an ɗora shi a gabanku, ya shiga gaban liman za a bashi sallah. Malam wallahi wannan abun wa'azi ne Allah yake muna. Shin za mu gyara ko ba za mu gyara ba? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da aka falamma an wisiltu ila musalla, a lokacin da aka ɗauko ni zuwa wurin da za a yi min sallah, wa qad saffu sufufa, mutane ƴan uwa, dange da abokanai, masoya da makiya, na nesa da na kusa, duka an haɗu. Wa aqbalu ne, suka fuskantar da ni, suka gabatar da ni gaba, yanzu ga ni gaba, liman yana baya. Wa qamu bis salati alayya saffa, suka tsayu suna mai yi min sallah akan layi, suna mai yi min sallah, suna mai neman min rahamar Allah, suna masu ƙoƙarin roƙon min Allah ya kare da azabarsa. An tsaya tsik, babu wanda ke rukui, tsaye ake yin ta. Yace wa kullun, kowanne daga cikin su masu sallar, mushfiquna min almanuni, yana tausayi, yana tausayawa, yana alhini game da wannan mutuwar. Kowa yana tausayawa kansa kuma yana tausaya min bisa ni fa yanzu ta riƙe ta wata ƙari. Sai ce bi a'mali wada'tu diqa qabri, da ayyukana da na aiwatar na alkhairi ko na sharri, wada'tu aka sanya ni diqa qabrin, cikin kabari, kabari nawa wanda yake da kunci, wanda yake baya da faɗi. Gashi an ɗauko ka bayan an yi da sallah, an zo da kai, an sanya ka cikin wani rami wanda yake matsatsi, wanda babu fulo a ciki, babu tabarma, ba matala, babu wifi, balantana a ce layin Airtel yana kai, ba wani layi da yake kai can, baka konakte da kowa, ba mai konakte da kai. Ko mun fahimci karatun? Wa bittu min alwa'idi ala alyaqini, ay wa bittu ala alyaqini min alwa'idi, sai na kwana da yaqini akan abin da Allah ya ajiye alkawali. Wa bittu ala alyaqini min alwa'idi, sai na kwana da cikakken yaqini, tabbacin cewa fa gobe za a yi sakamako alkiyama. In nan duniya mutum yana shakka, to idan ya shiga cikin kabari shakkar ta ƙare. Dole zai kwana fa da yaƙinin cewa za a zo radda za a tada shi cikin wannan kabarin, kuma za a yi mai hisabi. Shine zai barci cikin yaƙini da tabbacin cewa fa Allah zai tayar da shi. Min alwa'idi, da daga abin da aka tani aka masa alkawali, ko aljanna ko kuma huta. Sai ce wahalat tarbi bainahum wa baini, ƙasa fa ta sha makince tsakanina da su. Yanzu ƙasar da ake ɗora wa mutum ta zamanto shamaki tsakaninsa Da mutanen. Wa wallu musri'ina, wa wallu musri'ina, sai suka jiyo baya suna ta gaggawa. Wani ma shi na ta Allah Allah ya ta buɗe shagonsa, wani shi na ta Allah Allah ya ta zuwa cehonansa, wani shi na ta Allah Allah ya je zuwa nashi harakoki. Yanzu fa kai ne aka baro jidali, kai da ka mutu kai ne aka baro da jidali. Duk wanda zai hito to tunaninsa fa kai yanzu tun da kai ka riga ka tafi ba za su bata lokaci ba a kanka. Su da suke da sauran a duniya yanzu me ya kamata su yi? An sa hankali gaba, wani ƙoƙarin zai tayi nemi abin da zai ce, wani kaza, wani kaza, wani kuma ta faɗi daidai gare shi, shina ta ƙoƙarin a ta azaba shikin ne, saboda ya san sai yayi kwanaki bai sai abinci ba. Allah ya rufa mana asiri. To kaga wannan malam akwai riki, an juyo fa an barka. Fa faraquni, malace sun rabu da ni. Wa wallu musri'ina fa faraquni, sun juyo suna gudu kuma sun rabu da ni. An rabu da ni. Kananka da duk abin da zai yi sai ya zo ya shawarce ka, yanzu ba ruwa ne da ka ya baro ka. Ɗanka da kai magata ka saya masa ekwal mai tsada, ka biya masa kuɗin karatu, ka tura shi ta ƙasa kaza ya tafi ƙasa, wallahi al'azim baro ka zai yi ba zai kwana tare da kai ba. Abokinka da kuke shawara, kuke sirri, kuke tafiye-tafiye tare, kuke abubuwa na rayuwa da dama, ya san sirri ka san sirrinsa, kuka zamanto kamar ƙan uwa ɗaya uba ɗaya. In fa aka sanya ka cikin kabarin shi ma juyowa yake tahowarsa, kuma da gaugawa za shi su baro kabarin. Yanzu baka lura ba, in aka je makabarta ku dinga lura, duk wanda shiga da mota ko mashin cikin kashi 100, kashi 80 da 18 gaba ɗaya su suna juyar da abubuwa hawansa ne za su fito. Position da ya fara ake dokawa. Mutum yana shiga sai ga kawai ya juya, ya juyo kan moshin kishi hanyar hita. Ya na maka fa kai ne za a bari na fa shi komawa za shi. Kuma in aka ce an ƙare to an kamar an sako tsere haka ake taɓe ana gaugawa. Yanzu wa aka baro cikin jidali? Duk wanda ya baka mummunan shawarar fa yanzu ya to ya baro ka. In ma ta kirkince ya rige ya baro ka. Shi ne ce wahalar tarbi bainahum wa baini, ƙasa ta sha matsinke tsakanina da su, ban ganin su ba sa gani na, sai dai fa shina jin abin da su suke faɗa. Kamar da zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa idan mutum ya mutu, to bayan an tayar da shi yana jin abin da mutane suke faɗa, suna wanki, shina jin tafiyar takalminsu, amma su kan ba sa fahimtar komi, ba sa jin komi. To da mutum yana jin abin da ake ji a cikin kabari ko, wallahi malam da ya wa kansa karatun tana tun lokacin mutuwarsa bai yi ba. Amma rashin ba ma gano wannan shi ya sanya ba ma hankalta. Allah ya rufa mana asiri. Yace bayan kun jiyo, waja'at ba'da zalika rusulu rabbi ma'adan lis-su'ali fa aq'aduni. Waja'at ba'da zalika, bayan haka sai ga manzannin Ubangiji na sun zo min. Mala'ika guda nawa? Guda biyu, Munkar da Nakiru. Sai ga mala'ika Nakiru da Munkar sun zo. Ma'adan lissu'ali, sun zo ne don su yi min tambayoyi, sun zo ne don dai alƙawalin da aka yi na cewa za a yi tambaya. Kaga ashe mu a aƙida mu mun yarda za a yi mi, za a mutum tambaya idan ya mutu. Lokaci ne wanda duk wanda ya shiga cikin kabari Allah ya masa wafati, to sai ya wa Allah bayanin ababe guda uku, sai Allah ya turo mala'iku sun tambaye shi abubuwa guda uku. Mala ya ce fa aq'adu ni, sai su zaunar da ni. Ashe ba daga wancan ba za a yi tambayar, zaunar da mutum za a yi cikin kabari. Duk wanda kuke ganin abun ramin ya matse ba kaza, a'a, mala'iku za su tayar da shi kuma wallahi sai ya tashi ya zauna. Sai ce bi aidihim maqami'u min hadidin, su wa'annan mala'ikun a hannayensu maqami'u, akwai wasu guduma, kusan guduma ko wasu marto, min hadidin na ƙarfe, thiqalun, ba su tsananin yauni, muthqaluna, Kuma suna nauyarwa, su abun akwai yauni, kuma duk wanda aka buga da shi to sai ya bugu, sai ya daku. Mala'iku za su zo da guduma su ta wuta ta ƙarfe, za su yi mutum tambaya, in ya ba da ansa to ya sha, in bai ba da kuma jiki magayi, in ji malam Bahaushe. Fa afza'uni, sai suka tsoratar da ni da ganin wannan abun, dole ka tsorata malam. Kaga yanzu mutum ya gaba da mala'ika kala nawa? Kala biyu. Ga malakul maut tare da mala'ikun mutuwa. Malakul maut ba shi kaɗai yake zuwa ba, mala'ikan mutuwa ba shi kaɗai ba yake zuwa, yana zuwa tare da tawagarsa. Akwai tawaga da take rako mala'ikan mutuwa ya zo amsa rayuwar mutum. Idan mutumin kirki ne, bawan Allah ne, Ahlus sunna, ga sunna, ga cika alkawali, ga gaskiya, ga ɗabi'u masu kyawu, mutuwa ta zo masa, to mala'ikan mutuwa, wasu mala'iku a fararen kaya za su rako sa. Allah ya sa mu gansu cikin fararen kaya, farin da ya fi madara fari. Wa'annan mala'ikun za su zo su kewaye tare da mala'ika na mutuwa. Mala'iku na farin kenan. Mala'iku na biyu da mutum zai haɗu da shi shine mala'iku na da tambaya. To idan aka ida, to kuma mutum yana haɗuwa har yau da wasu mala'ikun malam kafin a tashi kiyama. Allah ya samu wanye lafiya. Maliki cewa bi aidihim, a hannayensu wa'annan mala'ikun, maqami'u, akwai wata guduma, min hadidin, ta ƙarfe, thiqalun, mai yaunin gaske, muthqaluna, tana yauyar, suna raun abin yaunanawa, mana idan suka buga mutum to zai yaunana da zai sanya sai ya shiga cikin ƙasa. Fa afza'uni, sai suka tada min da hankali, alfazu, suka firgitar da ni, sai natsuwa ta kunce wa mutum. Amma bayan Allah nagarci nagari, Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Masu imani Allah yana tabbatar da su. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba sa jin tsoro saboda suna tare da kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kad mutum yayi wasa da riko da addinin Allah, saboda shine cin nasarar ka a duniya da kuma gobe alkiyama. Jin yadda ka samu jin daɗi a duniya, in tsakaninka da Allah ba ta da kyau, wallahi al'azim in ka je kabari sai ka gane baka da wayo. Jama'a mun fahimta? Mu gyara alaƙar mu da Allah. Ita rayuwar nan fa akwai abubuwan da wallahi al'azim in ka ce za ka biye musu malam, wahala da kanka kawai za ka yi. Akwai ababen da in ka ce za ka yi su, wahalar da kanka ne za ka yi, har abada wahala ce kake yi. Na daga ciki, dole sai ka faranta wa kowa da rai, wallahi ka yi kaɗan. Annabin Allah ya fi ka duk abin da mutum yake samu a duniya, amma na rantse da Allah sai da aka yi gaba da shi. In har kana tuna irin wannan karatun ko, sai ka gano duniya ba za ta yi ba ka faranta wa kowa. Wanda ka faranta wan ka faranta mar, wanda baka faranta masa ba, ba zai yi ka faranta masa ba daman. Kuma yana da wuya ka samu soyayyar kowa ya so ka, mustahili ne. Inda ana samun soyayyar mutane duka 100 saman 100, to da min babi aula shugaban halitta ya fi kowa wannan al'amarin. Ba san muna fahimta ba. Min babi aula shugaban halitta ya fi kowa wannan al'amarin. Amma ina, ba haka abun ya kasance ba. Ya samu makiya cikin garin Maka, an zazzage sa, an gai masa maganganu, an yi duk abin da ake yi. Ashe kaga kyawanka da karatunka bai sanya kowa ya soka, kuma ƙoƙarin cewa kowa sai ya soka, wannan wahala ce kake waki. Kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da rayuwarka, abu ne wanda har a tashi kiyama ba zai yiwu ba. To shi malai ke cewa wa qalu, sai su ce Su wa'annan mala'ikun za su dinga cewa, man ilahaka ya fulanu, ya kai bawan Allah, wane ne ubangijinka? Ya kai wane, za su kira sunanka da sunan babanka. Eh, za a kira da ka san an kai mutum kotu, za a kira ka, a kira sunan babanka. To haka za su kira ka, ya fulanu, ya kai wane, man ilahuka, waye ubangijinka? Ubangijin da ka bautawa a gidan duniya, wanda ya ce kai kai, wanda ya ce ka bari kuma ka bari, wane ne shi a duniyar? Waye waye kama wannan a rayuwa? Ina fatar mun fahimta. Tambaya ta farin kenan ko? Za a tambi kaman ilahuka, wa ka bauta ma, wa kai ibada dan shi, wa kai nemi taimakonsa, wa kai addini dan sa, don wa kai sallan, duka za ka yi bayani. Wa dinuka fi hayatika ayyu dinin, kuma addinin da kai a rayuwa, a rayuwarka wani addini ne ka yi a lokacin da kake raye, da kana duniya, akan wani addini, ba akan wace ƙungiya ba. Allah ba zai tambaye ka kungiyarka ba, ba za a tambaye ka ba mazhabarka ba, ba ruwan Allah da mazhabarka. Abinda Allah yake lura da shi shine addininka. Ko mun baita? Dan baka ƙungiya kaza, to ba damuwar Allah bace. Damuwar Allah ya zamanto kai wani addini kake. Domin Allah ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Duk wanda yayi wani addini wanda ba musulunci ba, to Allah baya karɓar masa. Allah baya karɓar addinin da ba musulunci ba. Ina fatar mun fahimta. Duk abin da ka inna dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah musulunci, ba wani addini wanda ya kai musulunci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A duniya yanzu in ana zancen addinai, daga ji kowa na ƙoƙarin tallata addinin sa ne. Mu addinin muka fi damuwa da shi shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka abin da za a tambaye mutum bayan an tambaye shi ubangijinsa, to kuma za a tambaye shi a rayuwarsa wani addini yayi. Babu ruwan Allah da kayi ƙungiyar izala ko kayi ta ɗariƙa ko kayi ahlus sunna wal jama'a ko kayi ihya'us sunna ko kayi wace ce, ba duk wannan. Wallahi duka wannan in ga zo ka Allah ya tambaye ka ce izala kake, ka sha kashi. Haka Albani ya ce, ba ruwan Allah da izalarka. Shi Allah bai san wata izala ba. Al-islamu ne fa Allah ya sai dan shi ne ya ce ayi. Shi al-islamu kin ne Allah ya ce ayi. Shi yasa na daga cikin abun da suka ƙara haddasa rabuwar kanu cikin al'umma wannan ƙungiyoyin na addini. Ta kai ta ka wani in dai ba dan ƙungiya ba ne to ba zai wa'azi ba abin barin ƙungiya kaza. Tsakaninku da Allah aka masabai suka rayu, wannan ci gaban al'umma ne, musulunci kenan. Dan dai kana wata ƙungiya, wannan yana ta ƙungiya, kuma a zo kuma aqidar ku ka san fa ahlus sunna ne, abin da zaka faɗa shi yake faɗawa, kuma ka san in ya hau mimbarin nan al'umma za ta fa'idantu ta ƙaru da shi, amma saboda baya ƙungiyar ku ba za ku gaice shi wa'azi ba. Wannan wallahi wannan abin ba musulunci ba ne, wannan ba musulunci ba ne. A'a, wani ba namu ba ne, da haka ba ma zuwa karacinsa saboda baya ƙungiyar mu. To haka kenan yanzu an koma ba Allah ba ne ake ma, ƙungiya ce ake ma. To shi kuma duk wanda ya riƙe ƙungiya ta zamanto abun tafiyarsa a kai, to wallahi ya halaka. Riƙe alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnar manzon Allah. Wallahi alazim akwai wasu al'umma har nan garin akwai su, in dai ba ƙungiyar su ba ke wa'azi wallahi baka ganin su. Tsakaninku da Allah wannan ci gaba ne? An so al'umma ta haɗu a nan. Mim Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ayi riko da igiyar Allah baki ɗaya kad a rarraba. Ba a son rabuwar kanu, bai da amfani, baya ciyar da al'umma gaba. In aka haɗe kai, Allah ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku kuskura ku dinga rikici, kuna musu, kuna jayayya, wane yayi kaza, wane kaza, wane yayi wane kaza. Aikin banza ne. A zo a wa Allah aiki, kuna shiga cikin rikici, wane yafi wane kaza, to fa ƙarfin da kuke da shi sai ya raunana. Shi yasa mu yanzu tafiyar sunna da ta addini gaba ɗaya mu an tafi an bar mu, an tafi an bar mu. Ba wani ci gaba shay'un malmus da zaka duba ka ce tafiyar addini ta samu ci gaba a garin nan, babu.
Ba ku kuna ko hango ba ku. Da za ka fita wasu garuruwa ka gani, kaga yadda Ahlus Sunna suke haɗe, ba ruwansu da ƙungiya ko kuma bambancin abin nan ra'ayi, ko mun samu saɓani da kai gun fatawa, za ka ga su ana aiki tare wa juna. Ta yi riƙe ƙungiyarka, amma in za a yi aiki duka za mu haɗe. Manufar mu dai mu ciyar da littafin Allah gaba da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shine manufa kawai. To shine malai ke cewa wa qalu man ilahaka ya fulanun, za a ce waye Ubangijinka ya kai wane? Wa dinuka fi hayatika ayyu dinin, a rayuwarka wani addini ne kai? Sai ce fa qultu Allah rabbukum wa rabbi, sai na ce Ubangiji na shi Ubangijinku, sai in ce Allah Ubangiji na ne kuma shine Ubangijinku. Ma'ana ubangijin da kuke bautawa ku mala'iku, to ni ma shine Ubangiji na, shi nake bautawa. Kaga ya ba da ansa ko bai ba da ansa ba? Ya ba da ansa. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah, duk duniya babu wanda ke da wannan suna sai shi Allah shi shi kadai. Sannan kuma shine ubangijin mala'iku da kuma duk wata halitta baki ɗaya, Allah shine ubangijinta. Sannan kuma shi ke kula da ita, shi ke juyar da sha'aninta. Ina fatar mun fahimta. Ya ce wa rabbul alamin fasaddaquni, kuma shine ubangijin talikai, duk wata halitta a duniya Allah shine ubangijinta. Kuma sai su gaskata ne, su ce tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, ka ba da amsa. Wannan shine amsar tambayar da aka yi maka. Sai ce wadini dinu Ahmada, wadini dinu Ahmada khairu dinin, kuma addini na da bauta wa Allah a duniya a kansa shine addinin Ahmad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, khairu dinin, mafi alkhairin addini, addinin da yake kira zuwa ga adalci. Duk duniya ba addini da ya kwatanta 100 saman 100 adalci sai addinin Musulunci. Duk abin da kaga Allah ya ce ka yi, to dan maslahar kanka ne, ba dan amfanin Allah ba. Duk abin da Allah ya ce ka bari, dan maslahar kanka ne, ba dan shi amfaninsa ba. Mun fahimci karatu ko? To da haka wadini dinu Ahmad khairu dinin, addini na shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalmar Ahmad ɗaya ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Kuma a cikin sunayensa akwai Al-Aqib, akwai Al-Hashir, akwai Al-Mahi, akwai Al-Aqib, Al-Hashir, Al-Mahi, kuma akwai Ahmad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wa akhtimu bis salati ala al-amini, kuma sai in cika da yin salati wa amintacce, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne annabi na. Kai miye salati wa manzon Allah? Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad, kamar kana nema Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja da kima kuma da ɗaukaka ne. Mun gane? Da annabi ke cewa man salla alayya salatan wahida sallallahu alaiha biha ashar, Allah zai salati 10. To salatin Allah akan bayin Allah, Allah ya yafe musu ne musu manya daga cikin zunubansu. Amma salatin annabi da kai wa kai zaka Allah ya manzo Allah salati, shine Allah ya ƙara daga daraja da kima da mutuncin Annabi Muhammad. Yanzu duk duniya ba wani mutum da ake ganin kimarsa yadda ake ganin manzon kimar Annabi Muhammad. Duk duniya babu. Ba mutum mai farin jini wanda kowa yake son sa, da musulman har da wanda ma ba musulman ba, sun tabbatar da cewa fa wallahi yana da ɗabi'u nagartattu, kuma sun yarda da abin da yake da shi na halaye, kuma sun ba da ci. Kamar Annabi Muhammad babu, duk duniya babu. Mun gane ko? Daka wa akhtimu bis salati, sai na cike da yin salati da neman Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja, ya ƙara daga darajarsa, alal amini, akan amintacce. Kalmar al aminu amintacce ake nihi. Miye amintacce? Shine wanda baya yaudara, baya kha'inci. Manzon Allah aminun ne. Allah ya aminta da shi, ya bashi annabtaka. Al'umma ta aminta da shi kuma take bashi ajiya. Hatta daga cikin kafirai Suna baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajiya. Ka dubi lokacin da manzon Allah zai bar garin Makka ya je Madina, lokacin da ya kira Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah, ya ce da shi ka zauna ka kwanta a gadona, ka tafi da bargona domin ka fanshe ni. Shi yasa ka ce yu'tabar Ali shine awwalu fida'iyun fil Islam. Ali shine wanda ya fara ba da rayuwarsa don manzon Allah ya rayu a musulmi a duniya gaba ɗaya. Ya yarda shi ya mutu don annabin Allah ya ci gaba da rayuwa. Ko kuma ita Aliyu ya yarda shi Aliyu a kashe sa, amma manzon Allah ya rayu. To duk in baka wa annabi irin wannan so, to wallahi baka so manzon Allah ba da gaske. Sai ka ji zaka ka yarda ka rasa rayuwarka a duniya in dai mutunci annabi zai tsayu. Ka yarda rayuwarka ta salwanta akan a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun yanzu musulman ma ba mu damu da manzon Allah ba, ba ka ba ne? Galiban ba mu damu ba, damuwa kawai dai ta baki ce, amma bata kai tsantsar a zuciya ba. Saboda mutum ba yanzu fa kalla ma ta ji kaga mutum ya zauna yana tunani, ka iske mutum yana tunani fa yanzu ya ce a yanzu wata ran kaifa yakunu al'amru, a ce gani fada ɗaya da manzon Allah muna zaune, kana shauƙin haɗuwa da annabi, kana shauƙi. Ai mun san shauƙi ko? A isa kun gane shauƙin wai? Mutum ya ji yana shauƙi, ka ji baka ji baka gani. Ka san idan aka sa mutum ranar an aure abin ranar kai amaryar ko, to ɗume cewa yake, sai ji baya ji baya gani. Ko kun fahimta? Shi iya tunaninsa kawai ayi a ƙare. To ka ji kawai ka kurmance, ka makance akan son ganin Annabi Muhammad. Ni dai ban ce wani ba, wallahi tallahi a duniya ba abin da idana suke shawar su kalla kamar Annabi Muhammad. Duk abin da zaka je ka kalla a duniya malam, kallon annabi kaɗai ya wadatar da kai. Akwai komi tare da manzon Allah. In na ce komin komi wallahi. In dai kyau zaka kalla, to Allah bai halicci mutum da kyawu irin na Annabi Muhammad ba. In kuma suka ga mutum da kwarjini da haiba, mutum da kwarjini da haiba, wallahi duk duniya ba kamar Annabi Muhammad. In kuma ka ji ana magana ne ka ga gata nan ta fito dalla-dalla, filla-filla, duk daƙiƙancin daƙiƙi sai ya gane zancen, wallahi babu kamar Annabi Muhammad. Awa mutum karatu a fayyace shi, a fitar da shi fili sala-sala, wallahi ba kamar manzon Allah. Dai zaka ji wani malami yana magana ya ci wane yana ya iya zance, wallahi baka ji da manzon Allah ba ne. Baka gane sai kana karanta hadisan annabin Allah. In ka ji kalma ɗaya malaman hadisi sun ɗoko sun rikice suna ta bayani kanta, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, kuma duka kalma ɗaya ce fa shi annabin Allah ya faɗa. To ya kake tsammanin a ce ga ka gaban manzon Allah yana maka darasu kana saurare? In Qur'ani ne duk duniya ɗiya mace ba ta haifi mutum da ya kai manzon Allah sautin karanta Alƙur'ani ba. Duk zaman ka aran da sautin ka wallahi, duk a tara masu sautin duniya gaba ɗaya duka malam ba su kai ɗigo 0.00001 ba cikin biliyan na sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum malam? In ba na zancen ai ba a banza ba ka ji sahabban annabi za su tsaya bayan annabi, kai a ce ma an karanta Bakara da Ali Imran da Nisa'i, kai ka san wallahi sautin yana tafiyar da mutum. Sahabban annabi ba za in suka zo manzon Allah yana karatu ana sallah, wallahi tsuntsu zai zo ya hau mutum bai ma san ya hau ba, saboda sun nishaɗantu da karatun, suna jin daɗin karatun. Duk wanda zaka saurara aikin malam da saura baka san baka ji manzon Allah ba wallahi. To ka taɓa shauƙin ka ji kana son ka ji yadda manzon Allah yake karanta Alƙur'ani? Malam Jamilu, kaifa tatasau ya kake imagine a ce ga shi kana jin annabi yana kana jin kira'ar manzon Allah? Na rantse da Allah duk duniya ba sautin da yake daɗi.
Zaka ji kamar an sa shi cikin studio, an gyara, an yi wace ce, an yi waye, haka Allah ya yi. Kuma abun ƙara ban sha'awa malam, kana zaune tare da manzo Allah ko, wallahi annabin Allah baya daure wasu, kullun cikin murmushi yake sallallahu alaihi wasallam. Ko kun fahimta? Kamar ka zo da damuwa ma kana kallon manzo Allah, kafin ka tashi ka manta damuwarka, saboda an sakan maka huska, ana dan yana dan murmushi. Kuma ga manzo Allah da iya murmushi, annabin Allah ya fi budurwa iya murmushi wallahi. Ko kun fahimta? Manzon Allah ya fi budurwa iya murmushi sallallahu alaihi wasallam. In yayi dole sai ka ji abin ya ratsa can a birnin zuciyarka. Allah ya ƙara mana son annabin Allah. To wannan shine tsantsar tsagwaron soyayyar manzon Allah, ka ji kana son haɗuwa da shi. Ina ma kuma ka ce gashi kaga annabin Allah yana tafiya, annabin Allah yana tattakawa. Shi tafiyar manzon Allah mun karanta a cikin Akhlaqul Mustafa ko, baya sauri kuma baya elegance, mutawassita, yana tsakaita, shi bai gaugawa ya kaga shi rubja rubja kamar abin nan, sannan kuma bai tahiya kamar mara lahiya. A'a, kana ganin shi ka san namiji ke tafe. Gashi jarumin jarumai sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma wallahi duk duniya in dai a nuna wa mace soyayya ne ko, na rantsi da Allah babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe yasa malaman suka lazamci rayuwar annabi, gidan annabi ko, sai ka tara sun fi kowa iya soyayya. Sai ka ga malami fa ne za ga ɗalibin ilimi za a yi rikici da iyalinsa, amma in ya dibo wani abu gidan annabi ɗaya ya yi amfani da shi, sai ta manta wasu matsalolinta daga baɗi na rayuwa, an wuce wurin. Ai annabin Allah ba ƙaramin haki ba ne, sallallahu hakimi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To ka ji kana son haɗuwa da annabi cikin alamun soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai malai yake cewa fa ya ahli naqadtum habla ahdi, naqadtum habla ahdi, ya ku iyalina, ɗiya da mata, kun walwale yagiyar alkawalin da muka yi da ku a duniya. Ba babba ba ma da kawarka, ba ma iya rayuwa babu ka, wace duk ba ka ake ba, ka je mata ka ce ai in babu ka ba za ta iya rayuwa, haka ne? Kuma wallahi kana mutuwa ta samu wani, wallahi kawai shikenan ta manta da kai, Allah ta manta da kai. Akwai wani dan uwa aboki, wata ran mun tafi makabarta, sai ana nasiha haka, sai ce ka ce mahal cewa ne ce da ce kaga duniyar nan fa in Allah ya baiwa mutum dama to yayi amfani da ita, yana da abun hannunsa. Yace yanzu duk abun da muke ta wahala na tarawa, yau ina mutuwa duk abun da na tara fa yanzu kawai mata da 'ya'yana ne. Yace kuma abun ban haushi da take ci, sai ka tar abun da kai wahal shekaru, aka gaya maka magana, aka zage ka, aka ci mutuncinka, ka zalunci wani, ka tunci mutuncin wani, kuma sai matarka ta zo ta aure wani, kuma sai ya fi kamar dukiyarka. Ba ka ba ne rayuwa kenan. Allah ya rufa mana asiri. Yace fa ya ahli, ya ku iyalina, naqattum habla ahdi, kun walwale yagiyar alƙawli da muka yi cewa ba ku iya rayuwa sai da ni. Ashe ba haka wani, gashi nan an ci gaba da wannan rayuwar fa. Shagon ka an zo an buɗe fa, shagon ka ne fa, gashi nan kuma ya zanna wasu. Yanzu wani cikin na gama wani zai fara rikice ce ni ban son kaza kaza nake so, na ma tintini na ma yana so wannan abun. Malam kai malgare ne ba magana ta gaskiya, kai bai malgare. Wallahi wani lokacin zai ji kawai an shi sabuwar duniya yake cikin ta, zai samu wasu in ba Allah ya ce sai zai samu ƴan zuga ya ce kakka yarda. A yana cikin abin da ke bani haushi takeici malam, in ga ƴan uwa na rikicin gado, wallahi ana ƙoƙarin lalata zumunta saboda abin da bai kai taka ba. Shi wanda ya tara fa ya tahi ya bari kuta kuta za ku yi. Wanda ya neman ya tara shi lokacin da kiraye duk abin da aka raba muku nashi ne fa, nashi ne shi shi kadai, bai tare da shi da kowa a duniya. Kuma sai ya tafi ya bar muku kasa ne aka ba ku, to ku zauna za ku yi a duniyar ba ku dawwama. Shi yasa kada ku taba yarda ƴan uwa dukiya ta ɗauko da mutane da kuke rayuwa da su, saboda duk abin da zai kuke ganin an ya abin nan to zai iya karewa. Allah ya rufa mana asiri. Yace to kun walwale alƙawalin da kuka yi, fa inni la arakum tadhkuruni. Yace ni ma kuna tunani na ba, ban ji kuna tuna kuna ambato na ba. Sai ka share, sai mutum ya share sati, wata, shekara biyu ubansa addu'a ba, kuma ya rasu. Yana cikin ladabi wa mahaifi ka zamanto in ya mutu kana masa addu'a.
Malamai suka ce ana sanya mutum cikin layin ɗa na kirki, ɗa mai ladabi, ɗa mutumin kirki, wanda duk a wuni zai wa babansa addu'a so biyar bayan rasuwarsa. Ko mun fahimta? Ka dinga wa mahaifinka addu'a, ka dinga roƙa masa gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun yana tarar da shi. To ya ce ya ku iyala, kun walwala alƙawalin da muka yi da ku, ban ga kuna tunani ba, kuna min addu'a. Yanzu faɗi yanzu sun bar uwaye addu'a wa. Wallahi ai malam ana cikin wani lokaci sai dai kawai Allah shirwa mai asiri, amma yaran yanzu sun bar ma iyayensu addu'a. Kaga ɗa ya tsaya yana ya dage yana ta ma baban shi addu'a, abin yana da ƙaranci ƙwarai da gaske. Eh, ko yana raye ana masa addu'a. In baban mutum yana raye zai masa addu'a ne kamar haka: Allah ya ƙara masa lafiya, ya kare mutunci, kuma Allah ya sa ya cika da imani. Ba abin da ya fi ka roƙa ma mahaifinka cikawa da imani. Ana ma uba addu'a in yana raye, kamar da uba yana wa ɗansa addu'a in yana raye, ce Allah ya sanya maka albarka. To shi ba maka ƙara ma Allah ya sanya, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara buɗe masa ƙofofin arziki, ya kuma ƙara tabbatar da shi akan sunnar annabi, kuma ya kashe shi akai. Ɗa na gari kenan. Kuma in ya mutu ka roƙi Allah kurakuransa, Allah ya gafarta masa, dan dole sai an samu tun da kurakurai. Ya ce to ban ga kuna tunani ba. Shi kenan an shiga cikin ga mutum ma baban shi ya mutu fa, kaga a zo wai har mutum ya samu damar fita da ƴan mata ladin. Kai akwai iska duniya wallahi wallahi. Wani fa cikin duke da uban shi mutu ma zai makaro shi wani abu fa. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya rufa mu da asiri. Yace wa qad afaraqtukum min duni hajrin. Na rabu, afaraqtukum, na rabu da ku ba tare da na so barin ku ba. Yace na rabu da ku ba tare da nasu ba, wanda yake son rabuwa da nashi iyalin sai dai ta kama mi tilas. Yace wa faraqtul banina, sai aka ga na rabu da ƴaƴana maza, wa faraquni, kuma su ma sun rabu da ni. Sai ka mutu ma ɗanka ya ƙara aure, ya ƙara ma lokacin Allah ya ƙara mai ma arziki, ya ƙara jin daɗi. To in ba Allah ya sa ɗan ba ka tarbiyyantar da shi, ka ɗora shi a hanya, to sai ya kasance yana kula da kai bayan ka mutu. Amma dai gaskiya duk wanda Allah ya karɓi iyayensa to suna da haƙƙi ne musu addu'a. Wajibi ne ka dinga ma uwayenka addu'a, kuma wannan shi kina cewa kai ɗa ne nami da gari. Ya ce wa qad afaraqtukum min duni hajrin, na rabu da ku ba tare da ina da buƙatuwa da rabuwa da ku, ba tare da naso ba. Ita mutuwan nan tana zo mutum ne lokacin da bai shirya ba. Wa faraqtul banina, na rabu da ƴaƴana maza. Kasan mutum ya fi shakuwa da ɗiyansa maza, musamman ma uba. Haka ne? In za su yi wani abu, ya ga yariya yana so sai ya shawara da kai, zai shiga kasuwanci sai ya shawara da kai, za a yi kaza, duk abin da za a yi sai an yi shawara da kai. To kuma an rabu. Mala ce wa qad amsaytu fi qabri rahinan, sai gani kuma na waye gari cikin kabari na ina mai rataye, rahina abi a'mali, ina mai rataye da ayyukana. Allah ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rayuwa tana ɗamɓare da abin da ta aiwatar. Ma'ana duk abin da na tarar cikin kabari na alkhairi to ni na zo da shi, sharri kuma ni na zo da shi. Allah ya ba mu ikon tahiya da alkhairi. Muqiman biturabi li yawmi hinin, ina mai tsaye biturabi da ƙasa li yawmi hinin, saboda ranar da za ta zo. Ma'ana ina waye gari cikin kabari ina mai ɗamfare da ayyukana, ina tsaye da ayyukana, ayyukan suna tsayu a kaina game da abin da na aiwatar, saboda ranar da za a yi sakamako, ranar da Allah zai bincike ayyukan kowanne. Ya ce tarar dida na fi jismi da biban. To abu mafi da hankali cikin wannan karatun kenan ko? Tarar didana, za ka dinga ganin tsutsotsi, haka ake cewa ko? Tsutsa ta ce addidan fi jismi dabiban, a cikin jikina tana ta sirkile, tana ta gudu, tana ta tafiya. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ba gashi mutum dan wankan da in ka zo masallaci in tafi na da in tabarma da dada baka zaunawa, yanzu ga ka cikin ƙasa kuma tsutsa tana yawo.